Assalamu alaikum jama'a, muna yi muku barka da zuwa wannan tasha ta mai suna Nishaɗinku TV. Muna fatan za ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da mu. A yau mun zo muku da wani littafi sabo mai cike da darussuka da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Wannan littafi dai sunansa Takari. Don haka ku biyo mu domin jin abin da wannan littafi ya ƙunsa. Ƙarar bohol kake ji, yara ne da matan aure ke ta ɗiban ruwa a bakin bohol ɗin, kamar yadda dai aka saba a kowane ƙauye. Yarinya ce 'yar shekara 11 ke saman ƙarfen tana buga ruwan, 'yan uwanta biyu suna ta faman tara suna kwashewa a gefe. Da haka har suka gama cika duk wani kaya da suka zo da shi gurin. Wani ɗan gidan laka suke shiga da ruwan, duk rigar jikinsu ta jiƙe, kusan duk ruwan yana koma cikin robar da suke ɗaukar ruwan. Randa ce irin ta laka suke zuba ruwan a ciki, duk bakin randar ya fashe, har da faci aka yi mai da siminti. Akwai shukar icen shuwaka a tsaye a gefen randar ruwa. Inna ‘yar Kulu ta fito daga cikin ɗakin lakar da saboda tsufa har ya ɗan duka kamar zai zube. Amma haka ‘yar Kulu take rayuwa cikin ɗakin tare da marayun ɗiyanta su huɗu, Hafsat, Fatima, Mariya sai Abdul, wanda suke ce ma Datti saboda sunan mahaifin babansu ne aka sa ma yaron. Kai, amma ya Hafsi kun yi saurin samun ruwa akan lokaci. Inna, aikin san wannan aikin ‘yar gidanki ce Fatima. Wallahi layin su Kubara ta ce, ta ce a tafau mun riga su ba da 20 ɗinmu, don haka dole a ƙyale mu ɗiba. Ai da layi ko kusa da mu bai zo ba. Fatima ce ta faɗo cikin gidan da wani ƙaton ba ruwa a kanta, tana haki tana cewa a taimaka a sauke ta. Inna ‘yar Kulu na faɗa ta sauke ta. Haba Fatima, wannan bawan ya fi ƙarfin ki wallahi. Ai wannan sai ya buɗa miki gaba. Bahon wa kika ɗauko ne? Wallahi na Asiya ce na ɗauko kafin ɗiba ya zo gare su. Don Allah ‘yar nan ki bar ɗaukar roba mai girma, kada ciwo ya kama ki. Ban da kuɗin kai ki ko gurin mai agangama, balle asibitin gari. Da gudu ta koma don ta mai da robar da ta ɗauko na ruwa. Inna ta gama kwasan tuwo ta ba kowa nashi, uku kwanan su guda, Datti nashi daban, sai inna ita kaɗai tsugune a bakin murhu, bisa wani ɗan guntun kujerar katako, tana yi tana ƙara musu miya a nasu kwanon. Duk talauci da maraicinsu, ‘yar Kulu da yaranta bai sa ta yi musu sakaci da karatun addini ba, da na zamani, haka suke zuwa karatunsu, ba mai taimaka musu sai Allah, sai ‘yar sana'ar sai da kamun koko da inna take yi. Haiƙa, garin an santa da wannan sana'ar ba sai yaranta sun je yawon talla ba. Yau ba a karatun boko, sun gama aikinsu tun da safe, suna sauri su tafi makarantar islamiyyarsu don malam bugunsu yake yi idan an makara. A gefen hanyar tasu ta islamiyya suka ga wasu 'yan mata guda uku a tsaye suna gaisawa. Cikin ladabi Hafsat suka gaida matan suka tafi. Kai, wannan matar akwai ƙarfin hali wallahi, in ji Ramatu ɗaya daga cikin 'yan matan da ke tsaye a gefen hanyar. Wa kenan? In ji Gaje. ‘Yar Kulu mana, matan marigayi Malam Sani mai shago. Ai yaranta ne nan suka wuce mu, ta ƙi bari kowa ya ɗaukar mata ko guda ɗaya ne. Wai a cewar ta ita ce za ta tarbiyyantar da ɗiyarta. Don haka ko aure ta ƙi, wai sai yaran sun girma sun yi aure. Da farko an ɗauki ‘yar babban, amma saboda nacin ‘yar Kulu kan wai sai yarinya ta yi ilimi, dole aka dawo mata da ‘yarta. Yanzu duk danginta sun ƙyale ta da abinta, dama mijinta ba a san asalin shi ba, ita ce uwa, ita ce uba. ‘Yar Kulu tana da tauhidi a zuciyarta, ta yarda da Allah da kuma duk wani ƙaddaran da ya same ta. Hakan ya sa ba ta sawa a ranta wani kwaɗayin duniya. Ita dai a kullum ta ga Allah ya ba su abin da za su sha, ba sai ta tara wani abin duniya ba. Kwaɗayinta su samu ɗan ilimin zaman duniya da na lahira, ko da sun yi aure ne su iya karanta ko ‘yar wasiƙa ce. Sai dai mutanen ƙauyen suna ɗauka wani girman kai ne da ita. Ita wace ce da za ta hana yaranta talla? Gajiye ta kasa zama ta kasa tsaye, yanzu ‘yar Kulun da ta sani ita ce da waɗannan ‘ya'ya, yara haka jari guda, ba a san yadda za a sarrafa su ba. Ta wani nacewa ita yaranta dole sai sun yi karatu, ba talla, ba wata sana'a ƙwaƙƙwara. Ai ko gobe dole in koma Kano wurin Hajiya, in ji yara 'yan shekara nawa take buƙata. Idan na ga da irin su a cikin yaran ‘yar Kulu, to ni kan abin ya zo min da sauƙi. Wallahi ba sai na shiga yawo bin gida-gida ba. Ga abu a gida. Kano, Kano ko da me ka zo an fi ka, in ji Kanawa. Gajiye ce zaune a saman tabarma, an aje mata kwalbar Coca-Cola mai sanyi, ga shinkafa da miyar naman shanu tana ci. Hajiya mai sharwali na zaune a gefenta suna hira. Gajiye, kin san wannan karan ba abin ƙwarai kika kawo min ba, shi yasa ba ni son ƙara harka da ke. Hajiya kenan. Kin san wancan karan akasi aka samu. Insha Allah wannan karan ba za a samu matsala ba. Hajiya mai sharwali wata mata ce mai zaman kanta a garin Kano. Tana harkoki kala-kala na biɗan kuɗi.
Cikin irin haka ne suka haɗu da Gaje a motar haya, ta samo 'yan mata guda biyu daga jihar Katsina. Gaje ce ke cewa, "Hajiya, waɗannan yaran ki ne kuwa?" Sai take faɗa mata ai aikata ta ɗauko su daga Kano. Nan ta dinga ba Gaje labarin yadda harkar tasu take da irin kasan da ake ba duk wata dillaliya. Hajiya ta ce sai dai wannan karan ita ba dillancin za ta yi ba, ɗaukar kanta ne za ta yi, don ita ma za ta fara nata harkar ce. Sun ƙulla harka da Gaje har take kawo Hajiya mai sharwal 'yan mata daga sashe na Sokoto. Tun da Gaje ta dawo gida take tunanin hanyar da za ta fara bullo ma al'amarin, saboda ta san in har ta ci nasarar ɗaukar waɗannan yaran na 'yar kulu, lallai za ta caɓa sosai. Don ita a nata wukan duk yaran biyu masu waye za ta kwashe wa 'yar kulu, ta je ta ci ribar duniya da su, san bata damu da halin da 'yar kulu za ta iya shiga ba. 'Yar kulu na tatsan kamun koko ta ji an yi sallama ta amsa, sai dai bata gane kowace baƙuwar ba. Dan 'yar birni ce ta shigo ba irin ta ƙauyen su Maji Daɗi ba. Wannan ta waye da yawa. Bayan sun gaisa Gaje ta ce, "Na san ɗiyar kulu bata gane ni ba ko?" "Gaskiya ban gane ki ba," in ji Inna. "Ni ce Gaje, ɗiyar Dada maƙwabtarku na kusa da masallacin sarki." "A a a a, ai kuwa na gane yanzu, ki ce min abokiyar faɗata ita ce kuwa." Nan aka shiga hiran yaushe rabo tsakani, inda Gaje ta bata labarin ƙarya ai aure take yi a Kano har da yaranta biyar. Ta zo ganin gida inda ta kawo tsaraba ta ba Inna. Su sabulun wanka da na wanki, sai man shafawa da su turare da turmin zani guda. Da ƙyar Inna ta karɓi kayan bayan Gaje ta nuna ɓacin ranta. Jiki a sanyaye Inna ta karɓi kayan tare da godiya. Sannu sannu shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanin Inna da Gaje, dan ta ce ma Inna 'yar kulu sati 2 za ta yi ta koma. Ko yaushe Inna ta yi abinci za ta ba Hafsat ta kai wa Gaje nata, har sati 2 ya cika ta koma inda ta fito, tare da tunanin yadda za ta shawo kan 'yar kulu nan gaba. Inna 'yar kulu na ta ƙoƙarin kula da iyalanta, tarbiyyarsu da duk wani kulawa da ya dace uwa ta yi wa ɗanta. Su ko mutanen gari gani suke garman kai ne da ita, yasa 'yar kulu sa 'ya'yanta yin karatun boko ba talla ba, sai baƙar wahala take yi a kansu. Hafsat ta ɗan girma, don duk wani ƙiran ɗiya mace ya bayyana mata. Hafsat ba ta da hayaniya sosai, ita fara ce irin farin yaran fulanin ƙauyen nan na asali, ba ta da jiki sai gashin kai ja, idan tana tafiya kamar ta ɓalle. Fadima ba ta kai Hafsat fari ba, amma ta ɗan fi Hafsat jiki kaɗan, tana da round face. Fadima ba ta magana, amma akwai ta da zafin nama, ta fi Hafsat kuzari sosai. Ita ko Mariya da Datti zubin su guda. Mahaifinsu ya rasu tun da aka haifi Datti da wata 2, ya yi hatsarin mota a hanyar ta zuwa cikin garin Sokoto, sarin kayan tiredar shi. Tun a lokacin rayuwa ta canza ma iyalan marigayi Malam Adamu mai tireda, don shi mutumin kirki ne wanda ya san darajar iyalin shi. Ya zo ƙauyen Dogon Daji daga Yola, ya biyo wani ɗan uwan shi da suke sana'ar fata tare. Daga ƙarshe sai Allah ya zama shi a nan ƙauyen Dogon Daji ta cikin jihar Sokoto. Allah ya haɗa shi da Inna suka yi aure, shine dalilin zaman shi a nan ƙauyen har Allah ya karɓi ran shi. Bayan sati 3 Gaje ta dawo ƙauyen Dogon Daji da sunan ta zo bikin wata ɗiyar 'yar uwarta. Gidan bikin ya cika gwargwadon yadda ake biki a ƙauye. Tuwo ne na shinkafa sai miyar alayyahu, shi mata da yara ke ta kwasa suna ci. Su Gaje su ne ƙirjin biki, manyan 'yan birni. Zaune take ta hakimce a saman tabarmar roba. A kawo mata wannan, a kawo mata wancan, sai dai ita da hankalinta baya gurin. Ƙofa take kallo ta ga shigowar 'yar kulu. Sai bayan sallar la'asar Inna 'yar kulu ta iso gidan bikin a bisa gayyatar da Gaje ta yi mata jiya da daddare. Bayan ta iso har da ankon da ta yi musu su uku na fitar biki. Jama'a da dama wurin bikin suna mamakin zuwan 'yar kulu wurin wannan biki, saboda ita ko haihuwa kai da daddare take zuwa ta yi maka barka, idan kuma aure ne za ta zo ta yi ma Allah sa albarka ta tafi. Yau gashi ta zo har da ankon kayan da Gaje ta yi musu. Ko da yake mutane sun san akwai zumunci da zaman maƙwabtaka a tsakanin su tun asali. An ci an sha a wurin, tuwo da zoɓo mai zafi ko sanyi babu, amma a haka ake tawa soso. Inna na gefe guda saman tabarma duk a takure take saboda bata saba shiga jama'a haka ba. Gajiye ta buɗe baki tana tambayar 'yar kulu, "Wai ina 'yan matan naki ne?" "Aiko suna gida lafiya ƙalau. Kina dai yi min rowar yaran nan, 'yar kulu." "A'a, haba dai Gaje, in banda abinki ai ke uwarsu ce, ta yaya zan miki rowar su?" Haba, sai Gaje ta gyara zama saboda tarkonta ya fara kamawa. "Ai na ko gurin bikin baki bari sun zo ba, 'yar kulu. Ai kamata ya a ce suna nan tun daga na a gari."
Cikin kunya da kamala in nake magana, aikin san ba su da lokaci irin haka. Tunda suka dawo ɗiban ruwa suka wuce Islamiyya, sai da magariba suke dawa. Kin ga ko ba su da lokacin zuwa nan gurin, amma insha Allah kafin ki tafi zan turo miki su su gaishe ki. Hira sosai mata ke ta yi a wurin kamar yadda Gaje da Inna da wasu mata ke gefe guda suna tasu hira. A cikin hirar ne Gaje ke ce ma Inna akwai ɗiyar mijinta za ta haihu insha Allah. In ta haihu zuwa sabon wata za ta zo ta tafi da su Hafsat su je mata biki. Dam, gaban ƴar kul ya faɗi, a je birni da yaranta? Ina, san ba zai sabu ba, ko a mafarki ma, balle ai in yaranta sun je birni, to kafar su kafarta, saboda a birni ai a can yara ke lalacewa. Gaje na ta magana amma sam Inna bata ji ba, tana can tana tunani a zuciyarta. Him, komai wayanki sai na ci kuɗin ɗiyarki, in ji Gaje a cikin zuciyarta. Don takula Inna ta yi nisa da tunani, kuma fuskarta ya nuna bata amince ba. Bayan taro ya watse, Gaje ta ba Inna kayan biki wadatacce wai ta kai ma yaranta. Ramatu Gaje ta biɗa don ta taimaka mata da batun yaran gurin Inna. Bayan biki da kwana ɗaya Ramatu ta shigo gidan Inna. Kai kai maraba da Ramatu, ke ce yau a gidan namu? Ni ce ‘yar kul, hanya ce ta biyo da ni ce bari na shigo in miki yaya gajiyar biki. Ai ko na gode wallahi. Bayan an ɗan zauna an yi hira, Ramatu ta kawo zancen zuwa birni. Inna ‘yar kul, ai ko kin ji daɗi wallahi. Gaje ‘yar birni za ta ɗauki ɗiyanki zuwa birni? Dama a ce ni ce, ai da tuni na fara kori a gari. Take Inna ta canza fuska, ai ko Ramatu ta shiga aikin ziga. To jama'a, a nan za mu tsaya, da fatan za ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawa domin ci gaba da sauraron wannan ƙayataccen labari. Mun gode.